Abin da za mu kawo muku a yanzu ba wai wata 'yar ƙaramar matsalar tsaro ba ce da za ta zo ta wuce. A'a, wani mummunar rugujewar katangar shiru ce da kuma sake buga gangar yaƙin da muka yi zaton ta lafa. Masu sauraro, ƙasar Yaman ta sake kamawa da wuta, kuma wutar a wannan karon na barazanar haddasa wani mummunan tashin hankali a yankin baki ɗaya. Daga kudancin birnin Hudaid, musamman a gundumar Hayis, a wani yanayi da ya kama da na makabarta, mutuwa ta afku da ko'ina. Masu sauraro, wani mummunan harin bazata ne da mayaƙan Houthi suka tsara shi daki-daki sannan suka kaddamar da shi. Sararin samaniyar yankin kamar ruwan wuta yake yi, jiragen yaƙi marasa matuƙa wato drones masu ƙunar baƙin wake sun yi wa wurin diran mikiya. Makaman roka kuwa sun ci gaba da rushe katangu babu ƙaƙƙautawa da kuma wasu maharba da suke ta ɗaukar rayukan jama'a a cikin duhun dare. Masu sauraro, asarar da aka tafka na da ban tsoro. Sojojin gwamnati guda 12 ne suka rasa rayukansu a fagen daga, yayin da wasu guda biyu ke fama da raunuka da kuma raɗaɗi. Wannan shine hari mafi zubar da jini da muni da aka fuskanta tun shekaru masu yawa da suka gabata. Mayakan Houthi sun ƙwace wurare da dama kafin daga bisani sojojin gwamnati su kaddamar da wani hari mai kama da ƙunar baƙin wake, inda suka sake kwato yankin da ya jike da jini. Amma sai dai masu sauraro, bari na bayyana muku wani sirri mai haɗarin gaske. Wannan jini da ya zuba a Hudaid yana da nasaba da abubuwan da ke faruwa a bayan fage na siyasar da san ba a fahimtar ta. A 'yan kwanakin da suka gabata, wani jirgin fasinja na ƙasar Iran ya sauka a filin jirgin saman Sana'a, matakin da gwamnatin Sana'a ta kira shi a matsayin karya ƙawanya. Daga nan ne fa, masu sauraro, ƙirgawar lokacin fushi ta fara. Ma'aikatar harkokin wajen Sana'a ba ta tsaya akan fitar da sanarwar yin tir kawai ba. Ta fitar da abin da ta kira cikakkiyar takardar barazana, inda take cewa dole ne gwamnatin Saudiya ta fahimci cewa da gaske muke, ba mu ja da baya ba, kuma har yanzu a farkon matakin muke. A nan ne fa abin ya kai intaha. Barazanar ba ta tsaya kawai a fagen daga na Yaman ba. Gwamnatin Sana'a ta karkatar da alakar makamanta masu linzami da jiragen yakinta marasa matuka zuwa ga cibiyoyin tattalin arzikin duniya. Masu sauraro, ku saurara da kyau, ku ji abubuwan da suka saka a jerin inda za su kai hari idan har ba a ɗage musu takunkumi ba. Wuraren sun haɗa da manyan rijiyoyin mai, makeken kamfanin nan na Saudiya na samar da makamashi na duniya wato Aramco, muhimman tashoshin jiragen ruwa na Yanbu, kasuwannin hada-hadar hannun jari da kuma babban alfaharin Saudiya, wato tsare-tsaren ayyukan bunƙasa ƙasa na Vision 2030. Idan kun fahimta, masu sauraro, abin da suke nufi a fili shine ko dai a karya ƙawanyar da aka musu ko kuma yankin gaba ɗayansa ya ƙone ƙurmus. Sannan a cikin wannan tsaka mai wuya akwai dubban fursunonin yaƙi daga ɓangarori biyun wanda suke ta ɗaukin ganin tsakiyar wannan watan don su koma wajen iyalansu da iyayensu a wannan babban shirin musayar fursunoni mafi girma da aka taɓa gani a wannan yaƙin. A yau, masu sauraro, wannan 'yar lafawar da aka yi a yanzu ta rushe. Sannan tsarin sulhu da ƙasar Oman ta shata ya shiga garari. Kuma a yanzu yaƙin na gab da fadawa cikin wani irin rami inda ake jiran 'yar ƙaramar tartsatsi don wutar ta sake tashi. Tambaya a yanzu shine, shin za mu fada cikin wannan ramin hallaka ko za mu ga wata mu'ujizar diflomasiyya a kurarren lokaci? Ranakun da ke tafe, ko na ce sa'o'in da ke tafe ne kawai za su ba da wannan amsar. Masu sauraro, ba fi 'yan sa'o'i da faruwar wannan mummunan al'amari a Hudaid ba, sai ga wata ƙofar jahannama ta siyasa ta wangale baki ɗaya. A yanzu haka muna fuskantar wani gagarumin tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu, irin wanda muka gani a shekarun da suka wuce ko ma abin da ya fi haka muni. Kuma abin da ya jawo haka jirgin sama ne guda ɗaya dol. Amma bari na ƙara fito muku da ainihin abin da ya faru a sararin samaniyar Sana'a. Wancan jirgin fasinja na ƙasar Iran ba wai wani jirgi ne da ya zo wucewa ba kawai. Ya sauka da asubahi ɗauke da mutane guda 200 da suka samu raunuka, kafin daga bisani ya sake tashi ɗauke da babbar tawagar gwamnati domin halartar jana'izar jagoran kolin Iran a Tehran. Amma abin da ya harzuka al'amarin shine sanarwar da ƙungiyar Houthi ta fitar cewa dakarun sojin saman Saudiya sun yi ƙoƙarin kakkaɓo jirgin a sararin samaniya. Daga nan ne fa aka fara musayar yawu masu zafi.
waɗanda ke nuna alamun ɓarkewar yaƙi gadan-gadan. Mayakan Houthi sun ƙirƙiro wata sabuwar dokar barazana. A cewar su, duk wani kutse da za a yi a sararin samaniyar su, za su mayar da martani ne ta hanyar kai hare-hare kai tsaye kan filayen jiragen saman Saudiya, wuraren da suka shafi ayyukan tattalin arzikin ƙasar da manyan muhimman wurare a ƙasar. Sannan ita kuma majalisar jagorancin ƙasar Yaman ta ɗauki shigowar wannan jirgi a matsayin wani babban shishigi kan 'yancin ƙasarta da kuma bijirewa ga al'ummar duniya da ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar haɗin gwiwa kuma cikin kakkausan harshe suka ci alwashin cewa za su mayar da martani da ƙarfi ba sani ba sabo domin kare tsaron masarautar Saudiya da 'yancin ƙasar Yaman, inda suka kwatanta barazanar 'yan Houthi a matsayin wani matakin cire tsammani don gujewa rikice-rikicen cikin gidansu. Sai dai masu sauraro, tambaya a yanzu ita ce, me yasa wannan kace nace ke faruwa a daidai wannan lokacin? Masana suna fassara yanayin da cewa wannan wata dabara ce ta kai lamarin makura da mayaƙan Houthi ke amfani da ita. Suna amfani da dukkan ƙarfinsu wajen matsa lamba don samun ribar tattalin arziki da kuma tilasta amfani da yarjejeniyar shekarar 2022, wanda a yanzu haka take fuskantar cikas saboda ƙin amincewar Amurka gaba ɗaya wajen ba su kowanne irin kuɗi ko kuma buɗe filayen jiragen sama baki ɗaya a matsayin hukunci bisa rawar da suke takawa na goyon bayan Gaza da kuma gungun 'yan gwagwarmayar Lebanon. A ɓoye kuma ana ci gaba da tattar dakarun soji da gangamin ƙabilu daban-daban tare da shirin ko ta kwana ga abin da suke kira da rundunar sojin al'umma a ƙarƙashin takamaiman makasudi guda ɗaya: shirin tunkarar yaƙi. Wanda a 'yan kwanakin da suka gabata, masu sauraro, ana fata ne tare da sa ran cewa a wannan watan Yunin ɓangarori biyun za su zauna kan teburin sulhu domin tattauna batun fursunonin yaƙi da kuma fara ayyukan kwamitin soji. Amma a yanzu, bayan fitowar waɗannan maganganu masu zafi, da alama teburin tattaunawar ya riga ya ƙone kurmus. Sa'o'in da ke tafe suna da muhimmanci sosai, sannan kowanne yatsansa na kan maɓallin harbi. Ba muna magana ba ne kan wani ɗan rikicin siyasa da zai wuce. Muna magana ne kan wata ƙatuwar girgizar ƙasa da za ta girgiza yankin baki ɗaya. A yanzu za mu iya cewa dukkanin zaren tattaunawar diflomasiyya sun katse a asubahin jiya. Kuma tambaya a ƙarshe ita ce, shin za mu ga yankin ya sake faɗawa cikin wata sabuwar wutar yaƙi bayan 'yan makonni na fitowarsa daga yaƙin Iran da Amurka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.